Tuta Shehu talana. Wa za ya mai da halin na wadiyo? Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tana. Ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu talana. Wa za ya mai da halin tabbata tuta Shehu talana. Wa za ya mai da halin na wadiyo in ba sa Ahmadu Bello ba ne ba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako daidai wannan lokaci kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, mu kuma gayyato masu ruwa da tsaki ko masana a batun don yin tsokaci a kai. Wani ɓangare na ci gaba da aikace-aikace wannan tasha na ilmantarwa da kuma faɗakar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa, a wannan makon shirin zai tsokaci ne game da abin da ya shafi hada-hadar kuɗaɗe ta gwamnatin jihar Zamfara, musamman abin da ya shafi a biyan haƙoƙan ma'aikata da ma waɗanda suka aje aiki da sauran ababen da ke da alaƙa da wannan batu. Kuma yanzu haka kai tsaye a ɗakin muna watso muku shirye don tattauna wannan batu, muna tare da mai girma na'ibin babban akanta na jihar Zamfara, Alhaji Mansur Ladan Maradun. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Tare da babban, wato na'ibin babban akanta, akwai Abdullahi Suleiman Kuriya, wanda shine darakta mai kula da lamuran basussuka a ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara. Sai kuma Aliyu Salihu Anka, wanda shine darakta mai kula da abin da ya shafi albashi. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. Mai girma DAG, bari mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu da jin kusan shekara ɗaya da wani abu da shigarka wannan ofishi. Me za ka faɗa wa masu kallon mu game da inda ake kawo yanzu? Ya ka ga nauye-nauyen da ke wuyanka a wannan ofishi?
To. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa ma'aikatan wannan gidan talabijin mai albarka mai tarihi, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, abin da zan ce ko wanda na saba faɗa, na je wuraren kafafen yaɗa labarai, wannan shine wuri na uku kenan da na zo cikin wannan makon, insha Allahu. Ma'aikatar kuɗi wuri ne wanda yake da muhimmancin gaske ga tsari na kowace gwamnati. Ma'ana, duk wani abu da za a yi ga wannan lokacin za ka ga ya shahi tu'ammali da kuɗi kowane iri ne. To alhamdulillahi, na zo ma'aikatar kuɗi, labarin da nake ji waje sai na ga ba haka nan ba ne, domin kamin in zo ba abin da ba a ce ba, an ce kaza aka yi, kaza aka yi, kaza aka yi. Alhamdulillahi ala kulli halin, dole ne duk lokacin da ka baro wani layi ka zo wani layi kuma sai ka isko abubuwan nan da suke tahiya ba haka nan kake ganin ya kamata su tahi ba. To alhamdulillahi, abu na farko da Allah ya haɗa ni da shi, Allah ya haɗa ni da mutane haziƙai masu son aiki kuma suna da ƙoƙari da jajircewa. Domin duk lokacin da na ga wani abu wanda ya kwance min kai, za ka ga insha Allahu mutanen nan sun bani ƙwarin gwiwa sosai domin in ga yadda za a yi abubuwan nan cikin iyawa Allah ya zamanto cewa an gudanar da su cikin nasara ba tare da wata matsala ba. In dan ƙalubale, akwai ƙalubale da yawa, domin aiki ne wanda ya shahi al'umma gaba ɗaya na jihar Zamfara.
Kuma na kuɗi.
Da ma waɗanda ba 'yan Zamfara ba. Dan akwai wani lokaci da za ka ga an kawo takardu waɗanda ba haraka ce ta Zamfara, amma ba daga Zamfara ake so, ana neman wannan bayanin daga waje ne. So kaga duk waɗannan abubuwan idan ba ka da haziƙan ma'aikata, to dole za ka abin nan.
Za a samu akasi.
Sannan akwai wani abu babba wanda Ya sa na ji daɗi. Kamar shi kwamishina na ma'aikatar kuɗi da permanent sakatare ɗin shi da kuma babban accountant. Alhamdulillah, gwargwado muna aiki ba dare ba rana, kuma sun ba mu dama duk abin da ya shahi aiki in dai an bi ka'ida mu yi shi. Domin shi kwamishina, ran da na zo ina a zooming a office, bayan na gama zagayen department sun zo sun bani brief, na sami shi kwamishina, na yi mishi bayanin abubuwan da na gani da kuma abubuwan da na ji da abubuwan da aka gwada mini. Nan take sai ɗauko wata takarda, ban sa abin da a ciki ba, ina duba sai na ga wasu agendas ne ya yi blueprint abubuwan da yake so a yi actualizing.
A ƙudurora ne.
Ina a cin musu ƙudurora. Ina duba guda bakwai, ina duba sai na ce, ah, wai da ma kwamishina halan wani ya baka labarin abin da naka so in yi. Sai kama da ya ce, wallahi kaga abubuwan da nake so.
Wato kamar sun dace da kai abin da kake da shi a ranka.
Kwarai. Ya riga ya yi tsarin shi, kuma yana so in Allah ya taimake shi, kamin dai lokacin da Allah ya ara mishi a matsayi na kwamishina, a aiwatar da wayannan abubuwa. To alhamdulillah, wayannan abubuwan da ya zayyana su ne muke aiki a kansu, kuma har yau wajiya muna nan muna yi a kansu domin mu ga cewa abubuwan nan da wannan gwamnati ta sa gaba mai albarka ta Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, cewa abubuwan nan an cimma muradunsu.
Kafin mu soma jin waɗannan ƙudura guda bakwai da kuma matakin da ake a kai wajen cin musu, bari mu ji wani muhimmin ƙalubale ka taras a wannan ofishi.
To, ƙalubalen dai da na taras, kasancewar Zamfara jiha ce wadda kusan kacokan ina iya ce ma kashi 60 ko kashi 70 cikin mutanen Zamfara sun dogara ga gwamnati. Magana ta gaskiya kenan. Sannan za ka ga cewa ma'aikata suna da ƙorafe-ƙorafe waɗanda tun kamin kafuwar wannan gwamnati suke da su. Wanda kamin mai daraja gwamna ya zo ya yi alƙawulla cewa cikin iyawa Allah da ya samu dama zai yi ƙoƙari iyayen shi ya tabbatar da cewa waɗannan ƙorafe-ƙorafen an shawo kansu. To alhamdulillahi, babban ƙorafin da ma'aikata suke yi ƙorafi ne wanda ya shahi harkar tu'ammali da albashi. Za ka ga wani ya zo ƙila an ci mishi bashi, bai san ya ci bashi ba. Wani ya zo an dakatar da shi. Wani ya zo bai san dalili ba. Kuma za ka ga wani lokaci ma head of service suna rubutuwa cewa a maida mutum da sauransu. Amma saboda wasu abubuwa da ƙila su ma'aikatan sun rasa ƙila samun wannan bayanan daga wasu ma'aikatu da sauransu. Wani kawai za ka ga ƙila yana cikin yana aiki ne lahiya lau, wata ɗaya wata biyu sai ya ga ba albashi. Sannan za ka tarar da cewa kamar yadda gwamna ya yi alƙawali ma jama'a cewa zai kula da haƙoƙan ma'aikata, sai ka tarar da mutum yana da takarda ta ƙarin girma, ma'ana promotion, yana da takarda guda ɗaya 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 har guda uku ko guda huɗu ma ba a sa mishi ko guda ba. So wayannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da na isko wayanda na ga tun da har Allah ya sa shi mai daraja gwamna ya riga ya alƙawalanta ma mutane ga abubuwan da yake so, kuma su kansu manyan suna so a yi wayannan gyare-gyare. To alhamdulillahi, ganin wayannan abubuwan ya sa muka tashi tsaye muka ga ya za a yi mu yi wannan gyara domin mu cimma abin da kowa yake so, a rage ƙorafe-ƙorafen jama'a.
Masha Allah. To kawo yanzu me aka yi ta wannan ɓangaren?
To alhamdulillah, ka san an ce akwai abin da Hausawa ke cewa, me ake ce ma abin gani ya kori ji. Kana iya bincika daga mutane. Na san ku mutane ne masu hulɗa, ta'ammali da jama'a sanadiyar wuraren ayyukanku. Yanzu kuna ɗan iya gwada wani survey haka, ko online ne, social media, ku ji opinion na ma'aikata.
Kamar ta wani ɓangare kenan?
Ta kowane ɓangare. Ta albashi ne, ana biyan su albashi kan kari, ana biyan su promotion, duk wani abu dai wanda ka san da kai ka sani tun da ɗan Zamfara kake koko kana cikin Zamfara, kana jin ƙorafin da ma'aikata kai. To yanzu dama ce gare ka, ƙila kana da ɗan uwa, sai ka tambaye shi shin abubuwan nan ana nan ana gyarawa koko a'a.
A hukumance mu ji daga bakinka.
A hukumance ana yi. Dan duk wanda babu mutum guda ma'aikaci da zai cewa ya zo da ƙorafi wanda an ka rubuto daga ma'aikata tai, an ka rubuto ma ma'aikata kuɗi cewa wannan bawan Allah ga ƙorafin shi, a ce ba a gama shi ba. Ko dai a yi, ko kuma a sake mayar musu da amsa cewa abin nan ba a yi shi ba saboda dalili da kaza da kaza. Bari in gaya ma wani abu. Ma'aikata na wayanda muke aiki tare da su, ƙarhe 10 na dare muna kaiwa muna aiki. Ƙarhe 9, weekend babu weekend, kama aje weekend.
Kuma waɗannan matsalolin su ne
Kuma waɗannan matsalolin su ne mun ka sa gaba. Dalili shine duk abin da mai gidanka ya ce ga abin da yake so ya koko ya ce zai yi, to aiki ya rage gare ka kai ka tabbatar da abin nan an yi shi.
Mashi. Masha Allah. Kafin ku zo wannan kuje, ko in ce ka zo wannan kujera, tun ma kafin zuwa wannan gwamnati akwai matsala wadda ta zama A iya cewa ruwan dare ga dukkan gwamnatocin da suka shuɗe. Abubuwa da dama na matsaloli sun dabaibaye a tsarin biyan albashi na ma'aikata. Akwai abubuwa na rashin gaskiya, na zurma gudu da sauransu. Wannan ɓangare me kuka yi daga nan an tsaftace tsarin biyan albashi?
Alhamdulillah. Ai wato abin da zai sa ka gano ma an tsaftace tsarin, irin yadda ake sa mutane promotion. Da daraja gwamna, kamar yadda nake cewa, mutum ne mai tausayin al'umma. A bisa ga wannan tsarin da ake yi, shi yasa ga yau da nake magana da kai, aƙalla fiye da mutum 6,000 an ƙara musu girma. To ina aka samu kuɗin? Wayannan hanyoyin ne muka daɗe. Ka gane? Da za ka ga wani kila yana ansa albashin da bai kamata ya ansa ba, yanzu kuma an mai da kai. To tsari ne wanda muka zo da shi, wanda muka zo muka isko kwamishina ya yi shi, yana so a tabbatar da cewa an yi wayannan abubuwan. Za ka ga wani kila ƙara mai albashi da an kai da yana so ya taya ci bashi ne, yanzu bashin ma an same shi ka'ida, dama akwai ka'idar, to yanzu an dawo da ita kuma an aiwatar da ita. In ka zo sai mu ce ka je wurin head of service. Kuma alhamdulillahi, ka san tsari na Ubangiji. Ina zuwa, wanda a permanent secretary sai aka ɗauke shi aka mai da shi ma'aikatan ma'aikata, aka yi mai shugaban ma'aikata na jiha, wato head of service. Shi kuma wanda ya bar wurin a matsayin babban akawu na jiha, kuma aka dawo da shi permanent secretary.
Matsayin babban sakatare.
To kaga wani abu ne Allah ya yi na kawo sauƙin abubuwa, domin shi yana can wurin kula da ma'aikata, amma kuma ya san matsalar su a nan ma'aikatar kuɗi.
Ma'aikata. Ya san matsalar ƙwarai, Kuma dole ta dame shi.
Shi kuma wannan ya dawo a matsayin babban sakatare, ya san matsalolin da annan, mu kuma mun zo. Don haka kaga abin cikin iyawa Allah, sai Allah ya kawo abin cikin sauƙi. Shi yasa duk 'yan abubuwan da muka yi, in ka duba daga watan 11 zuwa watan na wannan shekarar, ƙwarai ko, na bara zakkuwa yau, ina gaya ma babu wata ma'aikata da ba a taɓa ba.
na bara.
Yanzu ma saboda ganin abin ya sa musu promotion ɗin.
Taɓawa kamar
Ka gane? To yanzu saboda ganin cewa abubuwan ma sun ɗan ragu, sai muka ce to domin a tabbatar da tsarkake wannan abu, kowane darakta na kuɗi ya je ya zauna da daraktan mulkin shi, wa'anda ba a sa ma ba a yi compiling, a tattara sunayensu da takardunsu, a aiko da su ma'aikatar kuɗi. Duk lokacin da muka ɗan samu wani raguwa abu wanda muka tsakuro daga wasu wurare da muka hasashen cewa akwai abubuwan da ba daidai ba, sai mu yi amfani da waɗannan kuɗin mu je mu sa musu. To a hankali a hankali, daga nan zuwa watan 12, in Allah da mai daraja gwamna ya gama da wannan matsalar.
Sai dai wata.
Sai dai wata.
To muna fatar haka. Ga duk wanda ya saurare ka zai fahimci cewa kana nufin akwai rara da aka samu ta hanyar wannan aiki da aka yi na tsaftace tsarin biyan albashi. Za mu so mu ji alƙaluma kamar me aka samu.
To, ka san Wannan abin da yasa ba zan riga in haɗi ba, akwai kwamiti da ni ƙarƙashin darakta na inspection and control da kuma state abin nan sub treasurer namu da shi darakta salary, wanda ina son sai sun gama tattara shi, domin yanzu idan na zo na faɗa nan wurin, kaga na yi musu subul da baki tunda ba su riga suka bani ba. Amma ina faɗa maka, da mun gama za mu sake dawa nan wurin, za mu faɗa ma jama'a ga abin da muka yi, ga abin da aka samu, kuma ga abin da aka yi shi.
Masha Allah. Kafin zuwan ku akwai wani kwamiti da mai girma tsohon kwamishinan kuɗi ya kafa don binciken abubuwa da dama waɗanda ka tahiya ba daidai ba ƙarƙashin wannan ma'aikata. Shi na kwana game da ayyukan ko kuma binciken wannan kwamiti?
Kwamiti suna nan, ina jin sun ma gama aikin su, amma abin da yasa ba zan cika son in yi magana, don ko jiya Gold City FM sun tambaye ni, nace a'a, ba zan yi magana akan shi ba, domin an ce kwamiti ne sun gama aikin su, sun ba da report, sai ita manyan-manyan ma'aikata, wato management na Ministry of Finance, sun zauna sun duba abin nan da aka kawo musu. Kuma ko su ba su da damar su aiwatar da komai game da wannan kwamiti din. Akwai fada shugaban ma'aikata, wato head of service ta jiha, sai an kai mishi ya duba ya ga abin da aka yi. Idan ya ga abin nan ya yi fa ni'ima, sai a aiwatar, saboda abu ne wanda ya shafi rayuwar mutane. Ba yiwuwa ka dakatar da mutum ba tare da abin nan da aka tabbatar da shi cewa ya yi shi ba. Ma'ana kila ko ba ma'aikaci ba ne, ko ya shigo takardun bugi, ko wani abu dai mai kama da wannan. So su suke da haƙƙi su yi wannan. Mu abin da muke so, ga abin da mun ka gano mun baku. Su kuma saboda ƙwarewarsu, aikin su ne, sai su duba su ga shin mutanen nan ya kamata a dawo da su ko ya kamata a cire su. Wannan haƙƙi ya rataya gare su. Amma insha Allah, kamar yadda na baka amsa waccan tambaya da kai min kamun wannan, shi ma da an ƙare, Kwamishina zai ɗauke shi hannun tashi zuwa ga shugaban ma'aikata don ya yi abin da ya kamata.
don abin da ya Masha Allah. Ina kwana game da batun biyan albashi mafi kankanta a jihar Zamfara, wanda ina tuna ko a bikin ranar ma'aikata an ce mai daraja gwamna ya ɗibi adadi na cewa zuwa wata kaza za a so mu aiwatar da wannan tsari. Me yake ciki?
Alhamdulillah, wannan kamar yadda mai daraja gwamna ya yi, ka san kamar yadda nake cewa, kai yanzu da kake aiki nan kana da shugaba yana Abuja, kuma ya baka tsari da ka'idodi da abubuwan da yake so ka yi domin ka inganta wannan gidan rediyo, wai gidan talabijin. To mu ma haka, wannan alƙawalin da ya lalle mun sani, kuma gwargwado muna nan mun fara, domin mutane su fahimci wani abu cewa kana iya yin sabon tsari na albashi ba tare da waɗanda suke da haƙoƙa can baya ba, ka ƙare da matsalar su.
Kamar wannan na
Kamar wannan na matsayi, saboda yanzu kaga akwai wanda tun shekara 2014 misali, 2014, da 14 da 15 da 16, wani yana nan ba a sa mai ƙarin albashi ne ba, wanda ba ƙaramin matsala ba ce yake kawo ga gwamnati, domin lokacin da ka yi ritaya ba za a yi amfani da wannan albashin da kake ansa yanzu ba wurin buga maka, me ake ce ma abin, gratuity ɗinka.
2014, da shekara
Za a yi amfani da takardar da kake da ita, wadda ita ce kila ta sama ga waɗanda ake biyan ka. Ga lokacin za ka ga pension ɗinka ya yi sama bisa ga albashinka, wanda shi yake ta ƙara ma jiha, gwamnati nauyi. Amma da ana biyan ka, dama gwamnati tana iyawa, ta sa abin da kai, amma za ka ga albashi ya kamata ya ragu, amma saboda wannan matsalar bai ragu ba. Ka gane nake ni? To idan ba mu yi daidaito ga wannan gaɓar ba, kwasan karan mahaukaciya za mu yi. Kana ɗiba baka gama aza waɗancan baka iyawa, ka ɗauka ka ji ba kai, kuma sai ka kwance ka ƙara. So abin da muka yi shine, alhamdulillah, ka ga dai ma'aikata na, ko da na kira su ma suna wurin aiki. So yanda muka yi, tsarin da muka yi shine, akwai abubuwa guda uku da Labour suke so a yi.
Su ƙungiyar ƙwadago.
Ƙungiyar ƙwadago suna magana a yi ƙarin albashi mafi ƙanƙanta. Sannan suna magana annual increment. Sannan suna magana rashin ƙara ma ma'aikata girma ko aiwatar da ƙarin da takarda amma ba a yi ba.
aiwatar da ƙarin girman, takarda
To akwai abubuwa da yawa da na ji daɗin ma da kai wannan tambaya. Ka san dalili? Wato in ka duba ita kanta jihar Zamfara, dukkan matsalolin da take ciki yanzu daga gare mu ne mu 'yan jihar.
To, ta.
Alhamdulillah, yanzu misali, na sha ga magana kuma zan ƙara yin ta nan wurin. Idan ka duba gaba ɗaya wannan ƙasa ta Najeriya, sannan ka ɗauki arewa maso yamma, cikin arewa maso yamma ka ɗauki waɗanga jihohin da a kusa da mu, wadda da al'adunmu da tattalin arzikinmu kusan kacokan yana tafiya kamar matsayin abu guda.
Zamfara,
Kasuwancinmu da komi abu guda ne.
Tabbas.
Za ka ga cewa da Sokoto ta hi Zamfara samun tattara kuɗin shiga. Kebbi ta hi Zamfara tattara kuɗin shiga. Katsina ta hi Zamfara tattara kuɗin shiga. Kakka yi magana Kaduna, kakka yi magana Kano.
Kuma kila sun yi Zamfara biyan albashi.
Kuma dole su yi mu Zamfara biyan. Ka san dalili? Ai Bature ya ce, "You cannot eat your cake and have it."
Again.
Ka gane, ka riga ka canya abinka. Yanzu misali, ainihin hukuma ce ta abin nan, ta gidan talabijin. Ma'ana, kuna da ma'aikata. Ma'aikatan gari a gare ku, duk lokacin da kuka yi aiki, za a duba a ga me kuka yi kamin a biya ku albashi. Idan a ce misali yau a waye gari ku yi wata ɗaya, wata uku, ba ku haɗa ko naira ba, ina jin sai aiko muku da takarda.
Ƙwarai ku.
Ka gane abin da ka nuni? To za a ga Zamfara, abin da yake shigo gwamnati ga wata a matsayin kuɗin, me kuke ce musu da Hausa, IGR, Kuɗaɗen shiga na cikin gida.
kuɗaɗen shiga.
Gaba ɗaya yana da wahala ga kai 100,000, miliyan 500.
Ga wata.
Ga wata. Sannan bari in faɗa ma wani abu. Miliyan 500 ɗin ga da ake magana.
Ka ji su wasu maƙudan kuɗi kila.
Ba, ai ba wasu kuɗi ba ne. Ba wasu kuɗi ba ne. Bari ka ji, monthly pension na jihar Zamfara yanzu.
Duk wata.
Duk wata abin da gwamna yake biya, monthly pension, miliyan 182. Miliyan 181 yanzu ya kai da biyu.
Da biyu.
Ka gane? To in ka cire su daga cikin kuɗin da ake samu na jiha, saura nawa cikin miliyan 500? Ka kana magana saura miliyan 300.
Ƙwarai.
Ka gane wani kani? Akwai na'ibai da limamai da 'yan ƙwallo. Akwai medical student. Kana ji? Ga sunan, in ka duba abubuwa ga sunan, Sun yi ma gwamnati nauyi. Sannan kai ka sani kullum ana ba ku figure ɗin abin da ake ansuwa in an gama rabon kasafin abin nan na Asusun tarayya.
Wancan na asusun tarayya.
Kaga abin da ake samowa. To sai ka diba albashin gwamnati na ma'aikata, waɗanga ma'aikata da a ciki ya kai kusan biliyan 2 da ya kai biliyan 2 da ɗaruruwa sama.
Miliyan 2,000 da wani abu.
Biliyan 2,000.
Miliyan 2,000 da wani
Miliyan 2,000 da wani abu. To kaga idan ba ka da, akwai abin da Bature yake ce ma shock absorber. Domin da a ce shi kuɗaɗenmu na shiga suna tahowa yadda kaga sun zama Sai su mara ma waɗancan.
Sai su riƙa mara ma wayancan.
To duk wani abu da gwamnati take so ta yi yanzu tana yi ne da ƙaryan hali da kuma taimako na Ubangiji. Domin wani bi wallahi ga sunan yara sai in ce, ah, shin wai ku ya za a yi wanga wata? A buga, a buga, mai daraja gwamna ya bi wasu hanyoyi. Alhamdulillahi ya yi ƙoƙari sosai. To kalli sawa yanzu wata 36 kana biyan miliyan 181 a matsayin kuɗin fensho, kuma baka taɓa gazawa ba. Ga wasu jihohi can kana gani arzikin man fetur gare su. Allah ya hore musu arziki, amma suna cikin jihohin da an ka bugo kwanan nan cewa ba su iya biyan albashi da fensho. Mu kuma wata 36 da gwamna yi, akalla babu watan da ba a yi ba.
Ba watan da ba a biya ba.
In ka ɗauki matsala ta albashi cikin watan nan 36, duk da ana cewa ba a yin minimum wage, ya biya sama da naira biliyan 76 a albashi 76. Sannan in ka ɗauko fensho ya biya akalla naira biliyan 6 da ina jin kusan miliyan 200. Wata 36.
Wannan matsala ta zaman jihar Zamfara kusan butar ga batun tara kuɗaɗen shiga na cikin gida. Ina gizo ka saka?
Wato magana ta gaskiya, su kansu 'yan jihar, ban san ko wani abu ne ba aka ce musu cewa game da haraji, amma yanzu zan faɗa maka kusan kowa yana da laifi.
Su wani laifi?
Al'umma.
To.
Ka san dalili? Duk lokacin da ka san ka biya haraji ka gaba hagan shi ba, kana da dama ka hito ka ce ka biya haraji. Yanzu ai kowa na faɗin ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Yanzu ka faɗa min menene priority ka? Asibiti nawa gare ka? Ma'aikatan asibitin nan gaba ɗaya gwamnati ke biyan su. Na ba da misali da asibitin abin nan hukumar Hospital Service Management Board. Ita kaɗai albashinta ya kai miliyan 250 ko da 60. Ga Yariman Bakura nan wajen miliyan 62 muke biyan su albashi, asibitin ƙwararru.
Ta Yariman Bakura, na'am.
Ka gane? To in ka haɗa nawa kenan, nawa ke shigowa? Sannan akwai ma'aikatu da yawa na gwamnati. Mun yi meeting satin da ya wuce, muka zauna meeting duk da su kusan ma'aikata 70, ma'aikata ina jin 67 ce ko nawa, muka kira su gaba ɗaya nan wurin taron.
Ina ga mun ɗauko rahoto kan wannan zaman ƙwarai
Kun ɗauko rahoto, to ma'aikatan ku sun zo, sun ga abin da mun ka tattauna. Akwai buƙatar mutane ma su san cewa menene ma ake nufi da haraji. Yanzu in ka duba a kara, kullum akwai mutane masu POS. In ka sai da sa sai ka biya haraji. In ka sai da raƙumi sai ka biya haraji. Ka gano ka nuhi? Sannan za ka ga idan za ka aza gini sai ka biya haraji. Ka gane?
Kuma duk hukumomin gwamnati ka
Duk hukumomi muna kyautata zaton haka nan.
Haka ya
Amma in har suka an sa ina suke? To bisa ga wayannan abubuwan da muka gani, Ina suke?
kenan.
To bisa ga wayannan abubuwan sai muka ga ya dace da shi ciyaman ya zo ya yi muna complain cewa ga matsaloli.
Shi shugaban
Shi shugaban hukumar ta ya ce mana ga matsalolin da yaka fuskanta. To a matsayin ofishin babban akawu na jiha, muka kira meeting na gaugawa, muka je nan a UBE muka zauna, muka yi bayanai yadda mutane ma za su fahimci ga yadda tsarin yake. Sannan kamin zuwa mai daraja gwamna, ai babu dokar haraji wadda sauran jihohin ga da kake magana suke da ita.
Suke da ita.
Yanzu kuma zuwa ne an yi ta, ya sa mata hannu, an ma sake yi mata kwaskwarima kuma ya sa mata hannu.
Abin da ya rage aiwatarwa.
domin Aiwatarwa. Ka gane, gada muna da institutions da yawa a jihar Zamfara. Za ka ga muna da kwalejin jinya da ungozoma, that is, me ake ce mata, School of Health Technology Ta Tsahe.
Ta Tsahe.
Ga wata nan ita ma ta koyon kiwon lafiya.
Ta koyon kiwon lafiya ta Tsafe, wadda kuma ita ce ta jinya da ungozoma.
Sannan ga Abdu Gusau Polytechnic. Ka gane? Ga me ake ce mata, Zakas, ga COE Maru. Tun ma'aikatu ne waɗanda ana biyan kuɗi.
Suna tara kuɗaɗen shiga.
Amma saboda rashin wannan dokar, baka isa ka ce ga yadda za ka yi ba.
Kawo kaza ba.
Ka gane? To amma yanzu da aka yi doka, aka yi tsari cewa duk haraji da za a tarawa, hukumar tattara kuɗaɗe ta jiha ita ɗaya adda damar ta karɓo shi. Don haka ku wakilai ne nata. Idan wannan ya zo zai biyan, misali za ka biyan kuɗin da za a baka dama ka aza gini, sai ka tai can ka ce ina son aza gini, Kila kafa 50 bisa 50 ce kake so ka yi, sai a ce to ga abin da za ka biya.
Ce ga abin da za ka biya.
To maimakon lokacin ka ba da kuɗi nan kamar yadda ake da, za a ce maka ka je ka biya a babban asusu na jiha, wato TSA.
TSA kenan.
Kaga kana biyan kuɗin nan sun shiga ina. Wannan shi zai ba mu dama mu gano ma, sannan kai da ka biya haraji ka gano cewa abin nan ya shiga. Amma gada abubuwan buɗe suke.
Wannan ya tuna man da wani ƙorafi da shi ciyaman na ita hukumar tara kuɗaɗen shiga ya kwanan nan a wata zantawa da muka yi da shi na cewa babban ƙalubale, ko in ce daga cikin ƙalubalen da suke fuskanta, shine rashin samun haɗin kan wasu hukumomi masu tara kuɗaɗen shiga. Sai ya zan suna da nasu asusun ajiya na ma'aikatansu wanda waɗannan kuɗaɗe sun ka shigo ciki suka sawa. Alhali akwai wannan doka da kake magana na cewa sai dai a sa ga wancan babban asusu na ita gwamnati.
Ƙwarai ku.
Ya ma ce ya rubuta takarda zuwa ma'aikatar kuɗi kan wannan batu.
Mun karɓi takardar, kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka kira wannan taron na gaugawa. Ai in ka duba waɗanda suka zo duk daraktocin kuɗi ne. Ka tambayi wakilin ku da ya zo wurin, gaba ɗai daraktocin kuɗi ne muka kira. Kuma abin da ya sa muka kira su, da ansa da kashewa na kuɗi su ne wakilan babban akawu na jiha. Don haka duk abin da zai shigo ta hannunsu zai shiga, kuma duk abin da zai hita ta hannunsu zai hita. Sannan in akwai ma wata tambaya da za a yi na ganin na kasu ko wani abu, ta taso za mu yi. Ka gane, mutane ne ba su fahimci. Kai, bari in gaya ma, duk da hukumar ɗaukar ma'aikata ta da ɗa'a ma'aikata ta jiha, Civil Service Commission, ya kamata a ce ana ansa haraji gare ta.
To ita me take sayawa?
Takardun jaraba. Yanzu ba mutane ka magana cewa takardun ƙara Ƙarin girma.
Ƙarin girma.
A yanzu ma'aikata ka ta ƙorafi cewa an kisa musu Promotion ɗinsu.
Promotion. Ƙarin girman, na'am.
To ka je can CSC ka sai fam, kuɗin da ka sai fam ba su shiga asusun gwamnati ba.
Wanda kuma ga ka'ida.
Sannan ga ƙa'ida waɗannan kuɗin ne za a dawowa da su kuma a ƙara maka Albashinka.
albashi.
To kaga ba su tafi ba, kuma kana son gwamnati ta ƙara maka. Ka gane? To amma abin da muka fahimta, akwai ƙarancin ilimi, wanda ya daga cikin abubuwan da muke so yanzu mu Wayar da kan ma'aikatanmu na cewa ga wayan da gizo yake saƙa.
Wayar da kai.
Da yanzu misali, bari in gaya ma, wallahi idan ba mu canza daga tsarin da muke ciki ba, to za a kai lokacin da waɗanga jihohin da ka tara kuɗi ana ba su ce ba su bayawa.
Su masu albarkatun ba.
Ƙwarai ko. Sannan in ana magana shari'a, misali, ni na je Maka, ni ba da wanki, ina ba da wanki, sai na ga an laƙa wata takarda ta shaidar biyan haraji. Sai na ce, "Ah, shin haraji ba haramun ba ne? Ja tsokaci abin nan ne ni mai na ɗan mai shagwabe." Sai ce, "A'a, la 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 la." Sai na ce, "To ba haram na ga ana." Ya ce, "Ai nan duk in yan wanke kala guda akwai haraji."
Akwai abun da
Kuma da farin ciki yake faɗa min, ya ɗauko min takardu masu yawa, duk wata ga abin da ya biya.
Yana jin daɗin kuma Yana biya.
Yana jin daɗi.
Wani nauyi ne na ƙasa yake sauke.
Wanda yanzu misali, bari in gaya maka wani abu. Idan ka ɗauki Zamfara cikin jiha gawai, cikin jihar Zamfara kawai in ka ɗauka, wuri ne na kasuwanci tun ga tarihi, noma da kasuwanci. Ka ɗauki Bebeji Plaza, shago nawa gare ta?
Suna da yawa.
Suna da yawa, na san kana zuwa wurin duba waya. Sai ka ɗauki Zamfara Plaza, shago nawa gare ta? Sai ka ɗauki plaza, me ake ce mata, me a sunan wannan plaza?
Magizawa.
Magizawa. Ga wata can in ka zo nan inda Tanda Buluwa take.
Fadama.
Fadama.
Fadama ƙwarai.
Kaga kana da plazoji ga sunan babu adadi.
Wurin kasuwanci ƙwarai.
Kuma plazojin nan wani ya gina su don ya samu kuɗi.
Don ya samu kuɗi ƙwarai.
Sannan kuɗin suna zuwa gare shi. To bari in ga ma tsari na haraji, duk da ba abin nan ba, abin da aka ce duk wanda adda shago ko duk wanda adda wurin kasuwanci ya ba da shi haya, sai ka ba gwamnati 10% withholding tax ga wannan kuɗin da an ka biya na haya.
10, kashi 10 cikin 100.
Cikin ƙwarai ko, 10% withholding tax za ka biya shi ga gwamnati. To yanzu ka je a yan ba don gudun rigima ba, dan muna so a ja layi yanzu mu zo mu yi gyara, da sai ka je ka auna ka gani mutum nawa ma ya je ya ba da assessment, ya ba da returns
Wato kamar yadda kakan magana, da dama ba su san haka abin yake, ba su san akwai doka ba.
Akwai ta.
Ba su sani ba.
Akwai ta.
Don haka akwai aikin wayar da kan jama'a.
Kwarai. Yanzu in ka tsaya nan da mota, in ka tsaya nan, ai abin da yasa nake so in ƙara bayani akan wannan, idan ka tsaya nan bakin nan NTA, daga safe zuwa dare ka tsaya, zaka kiran ya mashin hiye da mashin 50 waɗanda ba su da plate number.
Gaskiya ƙwarai. Kwarai, suna nan.
Wasu ma suna da number, za ka ga ta Akure ce, wasu ta Lagos ce, wasu ma ta bugi ce.
Wasu ta bugi ce ma
Amma da a ce an tsaye da su, ba mu takardunka, kuma zai ƙara ma kawo ma shi harkar tsaro wani alfanu, domin sadda an ka zo da in ka yi wani abu, za a gano cewa mashin ɗin wane ne.
Ta tabbas. Kwarai, hanya mai sauƙi.
So abubuwa ne waɗanda gaskiya in za mu tsaya mu yi awa nawa nan muna magana akan wannan, Abu ne mai faɗi.
Abu ne mai faɗi gaskiya.
Amma alhamdulillahi, bisa ga wannan zaman da muka yi, Da shi An samu mahita.
An ɗan samu mahita ko? Alhamdulillah.
Domin ina faɗa maka, nan ba da jimawa ba kaɗan za ka dawo ka ce wai shin ya aka yi harajin Zamfara, kaga yana ta tahiya.
Yana ta ƙaruwa.
In Allah yadda. Kuma abin da nika ƙara farin ciki da shi, dan radda mai daraja gwamna ya kira mu ya ce menene matsala, aka faɗa mai, ya ce to ba an yi sabuwar doka ba, an ce duk a rufe account. Mun ka ce ai ana nan, ana nan ana yi. Dan abin da annan ba ka tashi da bacci ka ruga da gudu.
Zama guda.
Dole sai ka tsaya, ka tahi a hankali kamin ka gano Musamman abin da an ka ana yi.
Musamman abin da an ka daɗe ana yi.
Domin in ka tahi kila to ba ka ga yan tusa yan zawo sun cire maka, baka cimma waɗanda haka so ka cimma ba, kuma ka kasa taya saboda baka tsaya ka bi abin bisa ga tsarin da ya kamata ba.
Kafin mu bar wannan gaba, akwai batun da kai ina ga wata kafa ta yada labarai game da wannan asibiti ta kwararru ta Yariman Bakura na abubuwan da suka tarawa na kuɗaɗe, wanda ina ga akwai bayanin da shi shugaban asibitin ya yi, wanda ka nuna kamar ba a fahimci hakika ne da suka tafiyar da al'amuransu ba. Na cewa kuɗaɗen nan fa da aka tarawa ba kuɗaɗen haraji ba ne, kuɗaɗe ne da suke kira revolving fund na magunguna da aka sauwa a sayan ma marasa lahiya, sannan a sake maiwa a sau, da kuma services ɗin da suka randar ɓangaren tiyata da sauransu. Kuɗaɗen da aka ansa ga mutane, tunda ba gwamnati ka sayan magungunan da za a abun ba, su fa ne aka amfani da su ana sayan magungunan da ake buƙata wajen tiyata.
Na gane.
Ban sani ba kila ko akwai wani ƙarin haske za ka yi.
To ai da sai ya ce kamar yadda Board of Internal Revenue take da doka, tunda ya faɗa mun haka, za mu sa za mu ma za mu ce a yi mana doka. Ai malam, abin da aka nuhi da consolidated revenue, duk abin da zai shigowa cikin asusun ajiyar gwamnati, an dakatar da shi ga inda zai shiga.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Akwai wani ɗan aiki da ni ina jin a watan 10 da ya wuce na shekarar da ta wuce, 2021. Na farko, kai a matsayinka na abin nan, me ake nuhi da revolving? Ai ba ka revolving baka samu kuɗin nan ta farko ba. Sai an baka su sannan za ka fara juya su. Idan ba a baka ba kana juya.
Wa'ina za ka juya?
Wa'anda za ka juya. To tun farko da an ka zo aka kafa asibiti, ai tana yiwa an ba da wani abu wanda za a cewa kamar take up grant, kuma da su ne aka yi ana ta juya. To ina waɗancan suke?
Su ne yake ta juya.
To su ne yake juya. To ai bayani ake yi. Ka gane nake ni? Yanzu bari in baka misali, Federal Medical Center.
Cibiyar kula da ta tarayya.
Ai na shan kana zuwa.
Kwarai, don muka abu na NHIS, ƙwarai.
Nan kuke yi?
Kwarai.
Idan ka je wurin nan kana sayan kati, kana sayi?
Kwarai.
Kana sayan ma, ana sayar da magani wurin?
Ana sayawa, ƙwarai.
To kuɗin ga asibitin suka zuwa? A TSA suke zuwa. Ka gane nake nuni? A TSA suke zuwa. Yanzu misali zan baka. Na faɗa maka suna da albashi, gross salary ɗinsu.
Banda allowance.
Banda albashi dai gross.
Gross.
Abinda ake biyan su naira miliyan 62.
Duk wata.
Duk wata. Kana ji? Bayan shi suna da wasu consultant Masu zuwa.
masu zuwa.
Gwamnati ke biya duk wata. Suna da radiologist consultant, gwamnati ke biya duk wata. Masu shara na asibiti nan da goge-goge, gwamnati ke biyan su duk wata. Masu gadi, gwamnati ke biyan su duk wata. Kana ji ko? Sannan in ka ɗauki me ake ce musu, kula da injinunnukansu, Maintenance na mai.
Masu kula. Na mai.
Takardar suna nan finance a ba su allocation su je su yi. NEPA bill gwamnati ke biya. To ka faɗa mai ita gwamnatin, shin shi da aikin ta? Ka ji abin da muke samu.
To ina ga dai wannan mutum yana ga
Ka gane? Bari aika ji, ai tun da yayi bayani shine nake ƙara waya mu abin da muke nuhi. Yanzu misali a 2021, shekara ta 2021 Bara da na zauna ni wannan ƙididdigar, na kira daraktan albashi, ni ce kai taho ba ne daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza nawa mun ka biya albashin Yariman Bakura.
Shekara ta kenan.
Albashi kawai daga wannan watan, ka ɗauki ma abin buga ka buga, ka ce miliyan 58 ko miliyan 50 da wani abu, ka buga shi sau wata 10, nawa zai baka? Sannan da muka ce su ba mu bayanai na abin da ya shigo wurinsu, abin da muka samu sai da muka diba naira miliyan 200 da wani abu wanda sun ka shigo wurin nan. Kuma a wannan lokacin ne wa masu gadi suka rufe gate suka ce ba a biya su albashi ba.
Ƙwarai. Wata da watanni.
Mutane suka ta ihu ai gwamnati ta kasa, amma mutane ba su fahimci menene ba shugabancin suka yi domin su hana wannan abun.
In ya ce revolving fund ne, cikin revolving ɗin nan sai ya ɗauko abin da ya san cewa gwamnati na biya, sai ya sauri ya biya. Tunda ai su muka ba kuɗin sannan su ba su.
Wato ga duka alamu dai ba ita dai adda irin wannan matsala ba. Na kuma san akwai matakan da kace kun fara ɗauka don gano inda matsalar take a kuma ɗauki matakan magance ta.
Duk haka ake. Kwarai ko.
Masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda wannan makon shirin ke karɓar bakuncin na'ibin babban akanta na jihar Zamfara. Kawai yanzu dai kun ji matashiya, musamman abin da ya shafi kuɗaɗen shiga a jihar Zamfara da kuma nauye-nauyen da ke bisa kan ita kanta gwamnatin, musamman abin da ya shafi biyan albashi da sauran haƙoƙan ma'aikata da ma waɗanda suka ajiye aiki. Za mu ci gaba. Mai girma DAG, kana maganar kuɗaɗen shiga sun yi ma gwamnatin jihar Zamfara yawa.
Kaɗan.
Wai kaɗan. Muna fatan su yi yawa in suna yawa nan gaba bisa ga wayannan tsare-tsare da kuke ci gaba da bulluwa da su. Amma masu lura da al'amura suna ganin sai ci gaba da raba mukamai na siyasa mai girma gwamnati ke yi. Wannan kuma ƙarin nauyi ne ga gwamnati.
Ƙwarai ko.
Maimakon a ce kila a bar gwamnati ta ji da su asalin ma'aikata a biya haƙoƙansu. To sai ya zan kuma ƙarin naɗa mukamai na siyasa ake ta yi, wanda kila ga tarihin gwamnatin jihar Zamfara samun gwamnatin da ta naɗa mukamai na siyasa irin wannan kila yana da wuya.
Allah sarki.
Me za ka ci gaba da wannan?
Ai yana ganin, bawan Allah, ina ga baka bi ƙididdiga ba.
To.
Dan da ka bi ƙididdiga sai ka auna baya ka gani mulkin da ya wuce mutum nawa an ka ba mukamin siyasa. Amma wannan duk ba matsala ba ce. Bari ni ma in tambaye ka.
To.
Shin wayanda an ka ba mukaman na 'yan Zamfara ne?
Wai ana kukan ba kuɗi.
Ba saman tambaya.
Eh, 'yan Zamfara ne.
'Yan Zamfara ne. Cikin kukan babu kuɗi akwai wata guda da gwamnati gaza biyan albashi. Nawa ne? Na faɗa maka akwai ma'aikata guda ta gwamnati wadda aka biya miliyan 250 da wani abu zuwa da 60. Sannan duk da haka mutane sun ta faɗin an ɗauki 'yan siyasa, an ɗauki 'yan siyasa.
Wanda kila albashin nasu
Bari in ma wa ga babbar tambaya wanda ina so gobe ka faɗi cewa mai daraja gwamna ya ɗauki mutum 3,700 aiki na gwamnati.
Cikin shekarun gada.
Cikin wata 36. Mutum 3,700. To tunda ka ce babu duk gwamnatocin da an kai, babu gwamnati ta ɗauki ma'aikatan siyasa kamar gwamnati. Yanzu ina son ka yi alƙalanci. Akwai gwamnatin kuma da ta ɗauki ma'aikata ko civil servant irin wannan gwamnatin? Wato akwai wani abu da mutane ya kamata su yi. Duk lokacin da za ka yi, kuma 'yan jarida, akwai abin da ake ce ma investigative journalism. Ku dinga tantancewa.
Muna iya yin.
To inda kuna iyayenku ya kamata a ce kuna da waga figa ɗin. Domin gwamnan da ya ɗauki mutum 3,000 despite economic situation na ƙasa da kuma tarnaƙi na tattalin arziki da ake fama da shi, wanda akwai jiha shidda, na faɗa maka tun farko wannan shiri, akwai jiha shidda da sun ma gaza biyan albashi. Cikin jihohin nan akwai masu riyojin mai. Mu yanzu gona ma ba ta zowa. Kuma gwamna yana ya ƙoƙari ne. Ana cikin wannan za ka ga an ruga an ce an kai hari kaza, an kai hari kaza, kuma gwamnati guda, kuma da wannan abun ne.
Bugu ta ko'ina.
Bugu ta ko'ina. Amma babu watan da ya gaza biyan albashi, kuma sai ɗaukan ma'aikata yake. To me yasa ba ku cewa ana ta ɗaukan ma'aikata?
A su ma'aikata kaga an ɗauke su kila wuraren da aka buƙata su ne. Amma masu mukaman siyasa wani Kila bai ma da wani Wani takamaiman Wata gudunmawa kila da zai bayar ga ci gaban Ana ajiyewa.
To ba a buƙatar su. Yanzu ba a ritaya. Ba a ritaya. Ana aje aiki ko ba ajiyewa? To sai a bar guraben haka nan.
Su ne ake cikewa.
Ai hikimomi ne na mulki da Allah ba mai daraja gwamna.
Na'am.
Ka gane ko? So duk wa'innan abubuwan da ake, kuma idan ka duba wannan ma taimako ne na mai daraja gwamna saboda tausayi. In ka duba kamar ma social services ne ake yi, tunda wasu ga 50,000, 75,000, wanda wani bai da aikin yi.
Idan an ka bar shi haka.
In an ka bar shi, to me haka tunani yayi?
Sai ya zama
To kuma yin wanga abin ya zama laihi. Duk da yana ya kalato nan, ya kalato nan, ya dai samu ya taimaka mutane su shiga walwala. Saboda mutum ne wanda bai son ya ga mutane suna cikin damuwa. Tsohon malami ne. Shi yasa haka yanzu ko ƙarin albashi da ake yi na promotion, kusan kashi 80 bisa ɗari wanda an kawo ma'aikata ne. Ka je ku bincika ku jiya. Tsohon malami ne ya ce ku ba malamai muhimmanci. Ka gani? So wannan abu ne ina ga ba wani abu ne wanda za a tada jiyojin waya kai ne ba. Tunda abu ne kayi nan, kayi nan. Don haka ai ya kamata, ni abin da ma naka tunani ya kamata a yi, a ce an taru yau Zamfara da ƙungiyar ƙwadago. An haɗa za a ba mai daraja gwamna kyauta, saboda ga tarihin Zamfara Ba a samu gwamnan da ya ɗauki mutum 3,700 ba.
Zama guda.
Zama guda cikin wata 36, sai wannan gwamnati. Ko ku ya kamata ku kira mu ku ba mu abin nan.
Ba mamaki ƙungiyar mu za ta yi ta yan jarida.
Masha Allah.
Ana la'akari da wannan abubuwa ƙwarai da gaske. A mai girma DAG, ina ga lokaci na ci gaba da hararin ba, amma akwai batutuwa daban-daban da ya kamata a ce mun taɓo. Akwai abun da ya shafi wato batun shi ƙarin abun da ake ce ma annual increment, ban ji ka taɓa shi ba.
Ai ka ji na faɗa ma, ya ka ji. Ka san ni abin da ma ya sa ka ga na abin nan. Ko da ka kira ni, ka san ka tura min text jiya, ban ma gani ba sai yau da safe. A gurguje na taho. Saboda ka san shirin ku akwai wanda gidan wani bai ganin ka, wannan kuma mutane za su Masha Allah.
Ana gani ƙwarai.
To kamar yadda na faɗa maka lokacin da muka buɗe wannan tabarmar cewa baka kwasan karan mahaukaciya. Duk abin da ka gani yana da tsari. Kai in taƙaice ma labari, ranar Talata mai zuwan nan insha Allahu, banda gobe ko, muna da taro da za mu yi da 'yan ƙungiyar ƙwadago da ofishin shugaban ma'aikata, wato head of service, a nan ofis ɗin shi. Kuma duk abubuwan da za a tattauna abubuwa ne guda uku: ƙarin albashi, aka ce mai promotion, da minimum wage, sannan da kuma shi kanshi annual increment. Da duk waɗanga abubuwan da za ka yi su suka da to, amma ai ya kamata a ce a yi shi ɗaya bayan ɗaya. Ai duk ba lokaci guda sun ka zo ba. Kai ba ka dibin shekara nawa aka yi ba a yi wayannan abubuwan ba, amma yanzu an fara. To in kai yi hankuri, abin da an ka fara da ikon Allah gamamme ne.
Sai kuma tun kila kuɗin hutu.
Ba a biya ba.
Wanda an biya su guda ne.
Ka gani? Ba su ma cikin waɗanga biliyan 76 na ce ma gwamna ya biya. To yan mun sa su, kaga ma kenan sun wuce.
Sun wuce haka nan.
Ka gane, wato ni abin da nake so ko da yaushe mutane su, duk da yake na fahimci kamar rashin samun bayanai shi ya haifar da wannan.
Yawwa, akwai Ƙwarai, waɗanda mutane
Kuma alhamdulillah wannan shirye-shirye da kuka fara, mutane za su zo su waye muku da kai. Wannan ina faɗa maka ne a ma'aikatar kuɗi kawai, abubuwan da muka yi.
Ba sauran ma'aikatu.
Ba sauran ma'aikatu ba.
To bari mu ɗan nisa game da batun ma'aikata, mu dawo ga uwayensu ko wayanda suka aje aiki ke, yan fansho. Akwai ƙorafe-ƙorafe ɓangaren yan fansho, musamman jinkirin su da ake samu wajen biyan su ɗan haƙoƙansu. Me ke kawo haka?
Duk yana cikin tsare-tsare da gyaran da muke so mu yi. In kana iya tuna, akwai wani tsari da gwamnatin tarayya ta zo da shi wanda ake ce ma SIPTAS, wanda yana so ya san mutum nawa ne ma'aikata, sannan mutum nawa ne waɗanda suka aje aiki gaba ɗaya a wannan jiha, wanda wannan aikin yana buƙatar abin da ake ce ma data mai yawa wadda ta shahi waɗannan ɓangarorin guda biyu. Wannan tsarin da muke muna so, kamar I don't know yadda zan ce shi da Hausa, akwai wani software da muke so muke aiki, wata manhaja wadda muke so mu yi amfani da ita yanzu, wadda ba wai sai an ce maka lokacin ritaya ka yayi, daga shekarun haihuwa ne ko a'a daga shekarun aiki, sun duk wanda ya riga zuwa za ta cire ka daga an sa albashi kai tsaye ba tare da ka zo ka rubuto ba, ta jefa ka can wurin an sa albashi. Sannan wani abu da kuma mutane ba su sani ba shine akwai abin da ake ce ma pension na abin nan wanda ake yi na pension administrators, wanda wani sabon salo ne na gwamnatin tarayya ta zo da shi, wanda wasu jihohi suna ciki, wanda ya kamata a ce tuntuni mun shiga. To duk wayannan abubuwan da muke yi abubuwa ne waɗanda suke buƙatar lokaci kuma da hankuri, domin duk lokacin da ka ce za ka yi migrating na data daga wannan wuri zuwa wancan wuri, to sai ka zama ka yi hankali sosai. Idan baka yi ba za a bin nan. Yanzu wannan watan da ya wuce, ka je ka bincika ka ji wa an ka fara biya wannan watan. Amma wa'ancan watanni mun san akwai korafi, kuma abin da nake cewa, duk da korafe-korafen da ake yi, mun san uwayenmu ne waɗanda sun ka ba da suka sadaukar da rayuwarsu domin yau. Ka gane abin da kani, sun saka ɗaukar da rayuwarsu gaba ɗaya domin da ba saka da rayuwarsu ba da babu yau. To sun saka da sadaukar da rayuwarsu domin yau ta tabbata. To bisa ga ikon Allah ina gaya maka, muna amfani da wanda dama ba su haƙuri a hankali a hankali, sai an kai ana cewa pensioners su an ka fara biya kamin a biya ma'aikata. Wannan tsari ne wanda gwamnati take yi, kuma ka san bai yiwa duk lokacin da zaka abu kai cikin lokaci guda. Na faɗa maka, ko da mai daraja gwamna ya zo ya isko bashi, kuma ina kana da masaniya.
Ya isko bashi na gratuity.
Ƙwarai. Wannan ma har ya keɓe duk wata ga abin da za a riƙa bayarwa.
To ka san ko nawa ya bakawa yanzu? Ya ba da naira biliyan 2 da miliyan 100. Biliyan 2 da naira miliyan 100 Cikin waɗanga watannin da ya 36.
Cikin waɗanga watannin.
Shi sa ni gaya maka shi mutum ne wanda Allah ya sa ma tausayi.
Kuma ana nan ana ci gaba da bayar duk wata ko?
Gwargwado ai abin da annan kamar yadda ni maka bayani. Wato akwai tsarin da ake yi wani lokaci abin da zai zuwa, wato matsalar duk da ta faru duk bai ga rashin kwanciyar hankalin nan da Allah ya jarabce mu da shi ba.
Matsalar rashin zaman lafiya.
Wani lokaci za ka ga kana Bukkuyum sai a ce ka yi Shinkahi, kana Shinkahi sai a dawo da kai Gumi, kana Gumi sai ka a dawo da kai Tsaye ko Ɗan Sadau. Hankula sun karkata ga abubuwa da dama. Wayanda cikin duk da haka cikin iyawa Allah mai daraja gwamna sai da ya kashe naira biliyan 2 da miliyan 100 domin a sallami ma'aikatan da suka aje aiki haƙoƙansu. To ka kamar yadda na gaya ma, abubuwa ne a hankali a hankali. Ita ɓanna ita ake yi lokaci guda, gyara dole a hankali a hankali za a yi shi. Amma insha Allah kamar yadda muke cewa wannan gwamnati gwamnati ce mai tausayi, domin cikin tausanta ne ta biya waɗannan, sannan cikin tausanta ne ta ƙi gazawa ga biyan su haƙoƙansu na wata-wata.
Na'am. Duk da waɗannan nauye-nauye da kake ta magana, akwai masu kukan dakatar da abun nan da ake ce ma CE, ɗan abin da ake baiwa ma'aikatu da hukumomin gwamnati. Ƙwarai, wanda su ma suna taimakawa ga sha'anin tafiyar da gwamnati. Me ake ciki ta wannan maganar, ko wani ƙarin haske za ka yi?
Yanzu Yariman Bakura da adda revolving fund, ta ya za a ba su CA?
Wai kamar wanda ba su da.
Ai baka san abin da nake magana ba.
Na'am.
Shi wa kuɗin shiga kamar shock absorber ne ga gwamnati.
Na'am.
Idan lokaci ya yi aka same su, duk waɗannan abubuwan za a yi. Yanzu misali, in ka duba yadda ake rabon kasafin kuɗi na tarayya, za ka ga duk jihar da ta ba da kuɗi sai ta kowa samun kuɗi.
Ƙwarai.
Idan ba ku ba da wani abu ba za ku samu ba. To ya haka tunanin misali water board ta ba da kuɗin water rate ko ta anshi kuɗi na gidaje da suke amfani da ruwa, ta sa cikin asusun jama'a, an ɗauki kuɗi an bata domin ta yi wasu ayyuka na musamman. Kai da baka ba da ko sisi ba kana zura duk da gine-ginen gada aka yi.
Ya kamata kai ma ka bayar.
Ka gane?
Bayar ba.
Baka bayar ba. To kuma kana tunanin gwamnati ɗauko daga ina za ta ɗauko ta baka?
An ce da ruwan ciki.
To masha Allah. In babu ruwan ciki kana jawo na rijiya. Suna so su fita aiki. An yadda. Nawa suka kawo ma gwamnati?
Na'am.
Ka gane maka ni? To duk lokacin da mutane suka fahimci a ashe sai mun kawo, yanzu in aka yi program nan, bari in tambaye ka ma. Ai na ji daɗi da kai ga tambaye. Ai kuma ana ba ku nan kuɗin ko ba a ba ku?
Na.
Na CA. Ai tambaya ce.
Wa gaban mu?
Gwamnatin tarayya ko ba ta ba ku?
Ya, ba mu
Domin na san to kuɗin da kuke generating kuka kashewa.
Ina. Muna da wani percentage.
Ina kuka kai su? Kuna da percentage? To me yasa Masha Allah.
Ƙwarai, kuma sai ya je can.
To me yasa su ma ba za su kawo ba a ba su wannan percentage ɗin?
Ƙwarai.
Percentage inda za, bari in gaya ma wani abu. Ni tsohon ma'aikacin, ko da yake ba tsoho ba, har yanzu ina nan tun da abin nan na zo.
Ka ɗan zo.
Na ɗan zo abin nan balaguro ne.
Ka koma.
Bari in gaya ma tsarin mu.
Na'am.
Duk abin da muke tara ma ƙasa gaba ɗaya, ana ba mu kashi 3, 3% kuma cikin 100.
Cikin
Kuma ka san ko na mi non oil.
Wanda bai shahi ɓangaren
Wanda bai shahi ɓangaren mai ba. Mu biya albashi ciki, mu biya gratuity pension ma'aikatan da sun ka aje aiki ciki, mu biya NSITF ciki, duk inda ka ga office da an ka gina faɗin Najeriya gaba ɗaya cikin wayannan kuɗin. Kuma abin da mun kai ne kuma mu ma ba ɗauka muka yi ba.
Sai kun bayar.
Sai mun ɗauka mun sa shi ga babban asusun ƙasa.
Sannan a hidda wannan kason.
Sai a zo a zauna a ce kun ba da kaza, kun ba da kaza, sai a cire.
Kuna da kaza.
Ka gane abin da ke nufi?
Na'am.
To bai yiwuwa ka anshe ƙosanka, ka canye ƙosanka, sannan ka ce makwabcinka ya maka nashi. Idan kana so kai ma ka amfana, bari in baka misali.
Ya bayar,
Akwai wata ma'aikatar da ta kawo mana promotion ɗinta a sa mata. Sai na ce ku je ku kawo revenue profile ɗinku. To ranka ya daɗe, mu revenue ai da mun an sa kashe maka. Na ce kuma haka so a sa. To haka abubuwan suke. Ka gane? Dole ita kanta gwamnati tana neman taimako daga al'umma, kamar yadda su ma suke neman taimako daga gare ta. Dole ma'aikata kamar yadda suke neman taimako a biya musu da bukatocinsu, ita ma gwamnati tana da bukatocin da take so su ma zo su biya mata. Bukatocin nan akan su ne ake biyan ka albashi. Yanzu kamar barin tana revenue, duk abin da sun ka tattara, dan abin da ake ba su da shi suke biyan albashi, da shi suke sayan mai, ba su cikin payroll ɗin gwamnati. Ka gane? Amma duk waɗanga ma'aikatan guda 67 ko 70 da na faɗa maka ɗazu, babu wanda albashi ne ba hannun gwamnati yake zuwa ba.
Wato idan mutum na jin waɗannan bayanai na irin abin da ke shigowa asusun gwamnati da kuma yadda taka sarrafa shi, zai ce shin ina aka samun kuɗin da aka aiwatar da manyan ayyuka?
Ai kaga da ka kira ni yau. Saboda na ga duk inda an ka kira ni ce ai na yi magana, sai an ce mini ina aka samun kuɗi, ina aka samun kuɗi. Gwamnati na da hanyoyi da yawa waɗanda za ta rage ma kanta raɗaɗi, waɗanda a dokance an ce ta bi su. To amma ita wannan gwamnati akwai tsarurruka da yawa waɗanda lokaci ba zai bari in yi wannan bayanan ba. Akwai tsarurruka da yawa waɗanda ta zo da su. A wannan gwamnatin ne aka buɗe wani ma'aikata wadda ake kira Debt Management Office, wadda take da alhaki na dubin yawan bashin da za a ci da kuma yadda za a biya shi. Ka gane? So akwai hanyoyi da yawa waɗanda gwamnati ta yi amfani da su domin ta samu sa'ida. Domin an ka ce wai a dogara ga waɗancan, to wani labari ne fa.
Na'am. Wato akwai wasu hanyoyi.
Ba wai ina nuna hanyoyin, ka gane, sun ta'allaka ne wanda su ma'aikata kamar ana iya a wani lokaci in ta kama a ciwo wanda za a iya biya cikin ɗan ƙaramin lokaci, ba wanda za a iya biya zama damuwa ga ita kanta gwamnatin ba.
wanda na'am, Shin gwamnatin jihar Zamfara ta kammala biyan bashin da ta gada? Ko ko har yanzu ana nan ana
To me yasa ka gana ana ta tirka tirka duk wata akalla? Bari in gaya ma wani abu. Shi yasa nace maka ita ga gwamnatin cikin iyawa Allah, yadda Allah ya kawo ta cikin iyawa ta haka yake bada abin nan hanyoyi da mahita da yadda za a gudanar da ita. Ina gaya ma, babu watan Allah da ba za a cire ma Zamfara naira biliyan 1 da miliyan 500,000 ba ko he.
Kai tsaye.
Ga darakta nan DMO yana nan wurin, ya san duk wata abin da ake cire mana. So ina abubu shi yasa ka ji na ce muna buƙatar ku al'umma na wannan jiha masu son ci gaba, masu son wannan gwamnati ta yi nasara, su ba da shawarwari da gudunmuwoyinku yadda za a tabbatar da cewa waɗannan abubuwa an hece su kuma an shiga sabon tsari, kamar yadda kowa zai zo daga Kaduna ya nuna maka ga abubuwan da aka yi, mu ma mu zo mu yi. Duk muna da waɗannan opportunities ɗin da za mu iya yi.
In dai an yi da gaske.
In dai an yi da gaske.
Ka yi magana farko na ƙudurora bakwai da shi
To ai duk cikin wagga hira ka riga ka sa na gama
da so mu ji cikin bakwai ɗin nan kawo yanzu waɗanda aka cimma.
Kamar tsare-tsare misali. Dan abin da yasa da ya kawo su muna zauna sai nace mai honorable ya ce, nace to waɗanga abubuwa abubuwa ne masu muhimmanci. Da yake mutum ne wanda Allah ya ba saurare kuma da ɗaukar shawara. Nace ka sa abin da za a yi ce, nace mu zauna mu tace mu ga wayanda dan ka ɗauko abu guda bakwai, amma akwai abubuwan essential priority masu muhimmanci wayanda da an wara su mutane za su fara ji ga rayuwarsu cewa lalle abubuwan nan za a ji tasirin abin. To shi yasa muka ɗauko, domin inda a ce ba mu fara da waɗannan ba, to da yanzu rigimar da za mu yi da ƴan ma ba sai inda za mu tsaya ba. Amma yanzu duk rigimar da za a yi, tunda har sun ga an fara wani abu, to sun san insha Allah za a kai. Wannan abu na daidaita tsari na harkar albashi da kuma kamar me kake ce mishi da Hausa, ƙarin promotion ɗin nan, ka gane, da increment na shekara-shekara da kuma minimum wage, duk abubuwa ne waɗanda suke cikin ajandar honorable commissioner, wanda waɗannan abubuwan su ne muke yi. Sannan akwai IPSAS yana ciki, ka gane, duk wasu major reform ne na abin nan, financial reforms ne wanda gwamnatin tarayya ta kawo, duk yana cikin ajandar shi. Wato abubuwan guda bakwai in ka karanta su, amma bai yiwa duk su lokaci guda.
Dole mataki mataki.
Mataki mataki, saboda in kace na gaya ma kwasan karan mahaukaciya za kai, sai ka ɗauka ba kai za ka kwance ka sake ƙara. Amma yanda muka ɗauko su yanzu, insha Allah daga nan zuwa Disamba muna so mu gama da matsalar promotion. Muna gama sai mu yi maganar, saboda maganar Disamba, kamin Disamba kuma idan an yi annual increment ana gamawa, sannan ana ciki kuma ana magana shi kanshi sabon tsarin albashi. Tunda aiki na albashi, kamar yadda mutane ba su fahimta ba, ba wa ma'aikatar kuɗi ɗaya ka yi ne ba.
To.
Kwarai ko.
Akwai wasu.
Akwai ma'aikatu da yawa. Akwai budget tana ciki. Akwai DMO, ita hukumar mai kula da basosa, suna ciki. Sannan akwai me aka ce musu, head of service.
Ofishin shugaban ma'aikata.
Ofishin, akwai establishment, domin duk wani abu da za a kawo wanda zai zama doka wanda ta shahi ma'aikata, tsari ne yana can. Sannan akwai ita kanta ma'aikatar albashi, wato salaries and wages, akwai wannan hukumar. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda sai an zauna da su.
Wanda bai yiwa abinda mutane ka tunani minimum wage finance ɗaya kai ba ma aikin mu bane. Mu abinda aikin mu a zauna mu aiwatar.
Aiwatarwa.
Ka gano ka to sai waɗanga ma'aikatun sun zauna sun aiwatar, amma mu ana iya tambayar mu shawara domin mu kuɗin hannun mu suke. Ka gano ka ni? To ga wannan lokacin ne za mu ba da namu input.
Kuna da sirrin me aka yi.
Amma kamar yadda na gaya ma, aiki ya rage gare mu mu ma'aikata. Mai daraja gwamna ya riga ya gama nashi. Idan mun gama, don abin da annan shin mu ma'aikata mun gama namu, wan kai ma gwamna ya ce bai ba da approval ba. Abin da nake so mutane su gane kenan. To a yi haƙuri, tsari ita gwamnati in ta zo da shi a hankali a hankali, tunda abin da an kai cikin shekarun da sun ka wuce da yawa. To idan muka ce ho dole sai an yi shi, za mu koma cikin waɗanda jihohin guda shidda wayanda suna nan ba su iya biyan albashi balle fensho, wanda ba mu hata.
Ba
To amma in an ka ban mu muka ci gaba da tahiya, irin abin da baba ya ce, slow but steady ko?
Steady,
To in aka ban muka ce a hankali a hankali, za mu cimma duk wani abu insha Allah da yardar Allah Ubangiji.
Masha Allah, to muna fatar haka. Ana nuna man lokaci na ƙara kawo jiki. Ban sani ba, me kake kallo a matsayin babban ƙalubale ga cimma waɗannan ƙudura?
To abin da a ƙalubale, mutane ma su fahimci menene ake so a yi. A yanzu kaga Allah ya sa ga wannan lokacin kowa na da 'yan waya tai. Abu wanda ma kila baka tabbatar da shi ba za su kai sauri ka yada. Shi kuma wanda a can ya gani, kamun ya fahimci cewa abin nan ba haka yake ba. Ka gane?
Shi ma yaɗa.
Ya yada. So abin da nake cewa shine ya kamata al'umma su tsaya su fahimci menene ake ciki. Kamar yadda na bada misali, kana da gida cikin garin Gusau, akwai abin da ake ce ma tenement rent. Idan ka je ka biya tenement rent ɗinka ga shekara, kuɗin nan suka shiga cikin account ɗin gwamnati, duk wani abu da kake tunanin gwamnati zai, ba wai magana minimum wage ko magana promotion ba, abubuwa na ci gaba gwamnati za ta je ta yi. To amma yanzu gwamnati sai ta haita ta nemo tallafi, grant, sai ta nemo wannan, ta nemo wannan, sai ta rarumo wannan, ta rarumo wannan, a duk haɗa nan, a ɗauko nan, a buɗe can, a yi nan, sannan za a yin su. Amma da a ce kowa ya zamo ɗan ƙasa na gari, duk abin da ya kamata. Yanzu misali, in ka te biyan haraji, wani ya ce ga receipt, sai ka ce a'a wallahi ba ni so, akwai inda ake sa, sai ka ce ya baka wurin da za a sa ka ka sa. Wannan kana zuwa ka sa, automatic receipt za a baka. Kaga sun shiga.
Kuma kana
To amma yanzu sai mutum ya zo ya ce ma ga ka'ida ga abin da za ka baya, 50,000 za ka baya, amma ba da kaza. Kuma abin da ka baya wa ka san ba wurin su zai shiga ba. To ka kai ma ka taimaka. To amma duk lokacin da mutane suka fahimci wannan, suka ba gwamnati ta haito da tsarurruka da shararuwa waɗanda za su ci. Bari in gaya ma, wallahi in ka ga blueprint na abubuwan da mai daraja gwamna ya zo da su, ƙudurora da tsare-tsare. Ka duba ko combination na cabinet ɗin shi. Chief of staff tsohon babban ma'aikaci ne a gwamnatin tarayya, gogagge, ko a nan jiha ya yi kai sai da ya kai mukamin har permanent secretary. To ka diba head of service, ka diba SSG, ka diba deputy chief of staff.
Ɓangaren da human
Ka gane, babu abin da Allah bai bamu ba. Amma abin da su waɗannan duk kaliba na mutane da ka ji na faɗa ma suke nema, goyon bayan al'ummar jihar. Domin duk wani abu da kake so ka yi, idan mutane su ba su sauke nauyin da kansu yake ba, suke yake kansu ba, to wayannan abubuwan huɗu ba za a yi su ba.
ke kansu ba, To insha Allah da waɗannan ƙoƙari da kuke na faɗakarwa, muna fatar zai shiga kunnuwan mutane kuma koya abin da ya kamata.
Insha Allah.
A cikin sakan 5 zuwa 10, da me za ka rufe?
Abin da zan rufe da shi shine in yi godiya ga mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da ya hangi ina da wata gudunmuwa da zan ba wannan jiha. Sai manya-manyan ma'aikata da nake tare da su a ma'aikatar kuɗi, irin su Honorable Commissioner Honorable Sufiyanu Bashir Yuguda, da babban sakatare da babban akawu da duk ma'aikatan da nake aiki da su. Domin duk wayannan abubuwan da muke, da babu commitment,
sadaukar da kai,
sadaukar da kai daga duk wayannan ma'aikatan, dan ko duk kwakwalwar da Allah ya baka, in baka yi waɗanda za su taimaka maka ba dare ba rana, wallahi ba za ka yi su ba.
taimaka Wannan haka ne.
To ina godiya gare su sosai. Sannan su kansu mutane da ma'aikata na jihar Zamfara, muna godiya gare su bisa ga fahimta da suka yi na cewa tsarin da mai daraja gwamna ya zo da shi tsari ne wanda zai taimaka musu. Illa abin da muke so gare su, su taima wannan gwamnati addu'a na jagorancin Ubangiji, kamar yadda Allah ya kawo ta bisa ga tsari na Ubangiji, su ci gaba da yi ma wannan gwamnati addu'a, Allah shi mata jagora.
Domin duk lokacin da kawa gwamnati ko shugabanka addu'a, kan ka kaima.
Kanka Ƙwarai.
Idan ya lalace, kai a cikin matsala. Idan kuma ya sa Allah ya daga daraja ta, kai ma darajar ka ta dagu.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun ji kuma kun gaida ta kaya a shirin Mai Muke Ciki na wannan mako, wanda ya karɓi bakuncin na'ibin babban akanta na jihar Zamfara, Alhaji Mansur Ladan Maradun. Kun ji bayanan dai da ya yi game da ababe da dama waɗanda na san kuna da ƙishirwa na yadda suke. Kun ji hakikanin yadda al'amura suke. Godiya ta musamman ga shi a mai girma DAG da ya samu dama ya karɓa wannan gurin gaita ta, muna godiya ƙwarai da gaske.
Kakkamance da kwamishinan watsa labarai.
Ƙwarai. Sai kuma shi mai girma kwamishinan yaɗa labarai, wanda ƙarƙashin ma'aikatar shi wannan shiri aka ɗauki nauyin shi. Da kuma 'yan rakiyar shi mai girma DAG da suka hada da Abdullahi Suleiman Kure, wanda shi ne darakta mai kula da al'amuran da suka shafi basusa, da Aliyu Salihu Anka, darakta mai kula da sha'anin albashi. Sai kuma wasu da suka shigo da kawai sunayensu dai ba su zo hannu ba, su ba dai duka muna godiya. A madadin daukacin abokanan aiki, Jamila Ibrahim Gusau ke da ku. Assalamu alaikum, haɗu a wani makon.
Tuta Shehu talana. Wa za ya mai da halin na wadi? Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tana. Ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu talana. Wa za ya mai da halin tabbata tuta Shehu talana. Wa za ya mai da